Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayyo rayuwa. Babi na 17. Allah dai ya kyauta, kowane shege yana da guntun kashin shi a mazaunin shi, amma na wani yake hange. Maganganun Badariya suka daki zuciyar Hamma Faisal. Ya gajeren murmushin da iyakan shi leɓe ya ce, "In Allah ya yi gaskiya da ya ce, yakan fitar da matacce daga rayayye kuma ya fitar da rayayye daga matacce. Kin ga wannan kaɗai ya ishi bawa nazari da tsoron Allah." Najuwa ta ce haka ne Hamma Faisal, baka ji Bahaushe da ya shaƙi yajin albasa ba, cewa ya bata yi halin ruwa ba. Ya san inda ta yi da bata yi yaji ba. Faisal ya ce Allah ya yi mana jagora. Sannan ya kalli agogon hannun shi ya ce kin ga har lokacin sallar isha'i ya wuce. Ya kamata mu tafi gida. Najuwa ta ce wallahi dan kaina har ya fara ciwo. Yaya Khalid ta ce a'a sai dai ku je, Badariya ma koma ko? Ya tsare ta da ido kafin ta yi magana Najuwa ta miƙe. Ba alamar wasa a fuskarta ta ce a'a ba kai ka kawo mu ba, kuma ƙafa na ƙafarta, in kuma za ki bi shiga hanya nan. Hamma Faisal mu je. Da sauri Badariya ta tashi saboda tana lallaɓa Najuwa. Ta ce hu mai da wuƙar ina gam za ta tafi ta bar cin gam. Allah huci zuciyar Gimbiya, 'yan mata suka yi dariya. Ta ja hannunta da gudu suka fita waje. Fuskar ta wasai da fara'a sannan ta sake ta. Ta kama rawa, ita ko da ido take binta. Sannan ta tsaya da rawar ta dafa kafadarta ta ce, sai ƙawata wallahi ina son ki, Allah ya bar min ki. Ban san kin haɗu ba sai yanzu. Kyautar ki na musamman ne. Ta ce ni fa sai zuba kike yi kamar kanya, ban san inda kika dosa ba. Ta ce kina ji Fatahiya, shawarar da kika bani ta yi amfani. Kin san na kasa bari gari ya waye na zo na baki labari. A wurin fatin maganin yayi amfani. Kin san ya tsallaka. Fatahiya ta zaro ido ta ce ke da gaske? Amma ke shegiya ce. To ai ke kika koya min wasu abubuwan tunda kin fi ni shiga gari. Yau har taɓargaza na yi, saboda farin cikin da ke ɗiba na na manta biki na gida na yi rawar namu da muka saba. Ina ji ‘yan uwana sai maganar suke yi, wai a ina na iya rawa haka. Wasu ko da suka sanya nake ba su yi mamaki ba. Ni yanzu kin san burina na gaba? Fatahiyya ta ce sai kin faɗa. Ta ce yanzu mallakarsa kawai nake sanye. Domin na ƙagu, kin san da zafi-zafi akan daki ƙarfe, domin ka bari ya huce to shi ke kawo rabon wani. Ni ko Hamma Faisal nawa ne ni kaɗai, ba aro balle ɗa ne. Fatahiyya ta ce kai amma Bishira ke bala'in 'yar iska ce. Ki yi ƙwace har ki zo kina mana bogin. Bishira ta ce to in yi sanya wallahi da ƙarfi. Fatahiyya ta faɗi tana wani watsa hannu. Rigima sabuwa. Ranar ɗaurin auren gidan Abba ya cika maƙil da mutane. Dangi na kusa da na nesa kowa yana baza bajinta. Gefe ɗaya kuma ga masu doka ƙwarya na tashi kamar zai fashe. Misalin ƙarfe 3 'yan matan Baffa suka cike cikin wani pink lace. Tabbas wannan kaya ko maƙiyi bai isa ya ce ba su yi kyau ba. Dole ne ka kalle su sai ka ƙara kallon su. Badariya ta taho cikin takun ƙasaita kamar wata tarwaɗa, yanda jikinta yake juyawa. Tana shiga filin kamar suna jira suka ƙara kaimi wurin kiɗa, rigidib sigidib. Tana takawa a hankali, kamar ba ta so. Ga wanda bai sani ba zai aza yanga ne, nan ko tsabar rashin iya rawa ne. Najuwa ma ta taho cikin nata salon ta shiga fili. Lokacin amare ma suka ƙara dawowa filin, nan da nan fili ya ɗau sowa da ihu, saboda yadda suka yi kyau. Haka ake falla naira kamar ba neman ta aka yi ba. Ruwan kuɗi kawai Badariya ke ji ta ko'ina. Daga kanta za ta yi waye za ta gani yana liƙin. Faiz ne da Faisal kawai. Ɗaukowa suke yi a aljihu sai ka ce gasa. Badariya ta tsaya kyar tana kallon ikon Allah. Su ko suka ci gaba da aikin falla mata nairori. Cak Fa'iza ta riƙe hannun Faisal. Faisal ya fincike hannun shi cikin zafin nama. Ya ce, don Allah malam sake ni kada ka sa min dattin zina. Faiz ya zabura ya ca kuma Faisal ya ce, ni kake gaya ma haka in zinar ce ai uwarka ne sila. Dam Faisal ya daki bakin Faiz. Cikin sauri Najuwa ta shiga tsakani kana ta ce, haba Hamma Faisal, ranar farin cikin ƙaninku za ku bata shiri, bai kamata ku ko miye ka biye mashi ba. Ya saki zazzafan huci ya ce, bar ni kawai Najuwa, na gaji. Duk abin da ya yi min zan ɗauka, amma matuƙar zai dinga ambatar uwana wallahi sai bakin shi ya dinga jini. Faiz ya ƙara zabura ya ce, na faɗa, wallahi kuma baka isa ka auri Badariya ba, domin na sha gaya maka na fi ka sanin zafinta, don ni ne mutum na farko da na san hakan. In ban da kai wani bitacen ne, ya za a yi ta yarda ta aure ka bayan ta san waye ne?
Sannan uwarka ba ta ƙaunar ta ga farin cikinta. Faisal ya ce, gafara can da Allah, banza wanda bai san darajar kanshi ba balle na wani. Kai da bakinka ka bambance, ka ce mahaifiyata, kai ne mai babban laifi a wurinta, domin ba a hukunta wani da laifin wani. Na tabbatar da in hankalinta ya kwanta ni ne gwaninta, domin ban zalunce ta ba, ban kuma ni na sa aka zalunce ta ba. Da zarar lokaci ya yi za ka gani, domin ita ba jahila ba ce kamar ka. Daidai lokacin Yafin Dazile da Didi Mairo suka ƙaraso don ganin me ke faruwa, saboda kiɗa ya tsaya. Lokacin ne Badariya ta ɗaga hannayenta duk biyu ta falla musu mari a kuncinsu, ji kake tas tas kana ta ce, don Allah ku yi ma mutane shiru, ni dai ni ce ko to bari ku ji da kyau. In zan koma lahira ban da aure gwara in koma, gara ku ƙara tuna ma kanku asiri in ƙara tsanar ku. Faiz ka sani wallahi tsanar da na yi maka ko mutuwa ta ban tsana ba, baka da bambanci da dabba a gurina, dabban ma jaki, domin gara kare rashin zuciya ne ke damun shi, in kuma aka nuna mashi abu sau ɗaya ya ɗauke kenan, ba kamar jaki da kullum sabon darasi ake masa baya ganewa ba, ga kuma tsibin manyan littattafai tare da shi. Kai kuma ta nuna Faisal, kai ne karen domin kayar da zuciyarka kare ya ɗauka, duk koren da aka yi maka ka ƙi tafiya saboda rashin zuciya. A fusace Yafin Dazile ta shiga filin rumfar ta tsaya ƙerere a gabansu ta ce, ke gadon tsiya wacce bata gaji arziki ba, ɗan nawa kike gaya ma haka? Badariya ta yamutsa fuska ta kalle ta sama da ƙasa ta watsar kana ta ce, ɗa, a ina yake? Dan ni ban gan shi ba. Dama har wani ɗa gare ki? Yafin Dazile ta ƙanƙanta ido ta ce, ka ji abin da take faɗa min ko? To ina so ka sani idan har ni na haife ka ba ka ba wannan la'ananniyar, kuma ko kallon ta ka ƙara yi Allah ya isa ban yafe maka ba. Ba za ka taɓa auren ta ba ko da ko bayan raina ne. In kuma ka zaɓe ta a kaina to ina mai tabbatar maka sai ka biya ni nono na da na shayar da kai. Faisal ya miƙe kanshi yana barazanar fashewa. Didi Mairo ta ce, haba Zule, don me za ki yanke mashi wannan hukunci? Mafi tsananin gaskiya ba ki yi tunani ba. Yara ba a yanke musu hukunci haka, baran ma yaran yanzu. Faiz ya ce ai dole ce ya sa ya yanke mashi wannan hukuncin, domin dara ne ta ci gida, ta dinga cin karo da ɓacin rai kenan. Didi Mairo ta ce, haba Faiz baka da hankali ne? Zulan kake gaya wa haka? Faiz ya ce, inna bari in gaya miki abin da baki sani ba. Tana daga cikin silar lalacewa na, domin har kuɗi take bani in yi zina in kuma yi shaye-shaye. Didi Mairo ta dafa ƙirji da sauri ta ce, ka ce mene? Zulan da gaske ne abin da Fa'izu ya faɗa? Kina nufin ɗan da na haifa baki ɗauke shi ɗan cikin ki ba? Yanzu dama za ki iya cutar da ɗan da na haifa? Zulai dama baki ƙaunata? Ba tambayar da Yafin da Zulai ta iya ba ta amsa. Iyakar ta shiru ta kalli gefe. Didi Mairo ta ce, wallahi Allah ya isa tsakanina da ke, ban yafe miki ba, kuma wallahi sai na je na faɗi masu Baffajo, dan ba zan bar ki ba. Yafin Dazile ta ce, to dan na bashi kuɗi da karɓin tsiya na sa shi ko shi mahaukaci ne? Ni ba mahaukaci ba ne, amma na yi miki biyayya a tunanina kin ɗauke ni tamkar ɗan da kika haifa. Ashe ke zuciyarki ba haka abin yake ba. Amma kin cuce ni, sai fatan Allah ya saka min. Badariya ta ƙarasa gaban masu dukan ƙwaryan ta ce, don Allah ku ci gaba kada ku ɓata mana shiri. Rikidif suka ci gaba da dukan ƙwarya. Haka nan Didi Mairo ta tafi a fusace. Yafin Dazile ta kalli Faiz sama da ƙasa ta watsar, kana ta fice rumfar ita ma. Lokacin ne Bishira ta shigo filin ita ma tana takun ƙasaita, ta shiga juya jiki. Faisal ya fice filin da sauri yana riƙe da kai, saboda jirin da ke shirin zubar da shi a ƙasa. Anti Naja'atu ta ja Badariya suka koma ɗaki, ta zaunar da ita a bakin gado kana ta ce, ina ganin gobe ai an gama duk wani shagalin biki zaki shirya mu wuce Lagos, wannan fitinar ya isa. Badariya ta ce, Anti Lagos kuma gaskiya na fi son kudu, don hankalina ya fi kwanciya da Kaduna. Anti Naja'atu ta ce, a'a Badariya, sai dai in ni ce baki so ba sai mu tafi har da Najuwa ba, in ma ita kike tunanin rabuwa da ita, kuma ai dole ko ba komi aure zai raba ku, ko miji ɗaya za ku aura. Badariya ta yi dariya ta ce, ai da ya fi ma. Sannan anti tafiya da Ukuti Lagos ba abu ne mai yiwuwa ba. Domin ina tunanin inna da baba ita kaɗai ne gare su, in ba mu ƙara musu ba, ba ma rage musu ba. Sannan su masu fitinar ni ban ma san suna yi ba, domin duk cikinsu ba wanda ke gabana, tsanar da na yi musu ya fi tsanar da na yi wa mutuwa. Gashi sun ja min yaya Khalid ya koma cikin ɓacin rai. Anti Naja'atu ta nisa.
Anti Naja'atu ta nisa kana ta ce, yanzu kin yanke hukuncin Khalid ɗin zaki aura kenan?
Badariya ta ce, haka ne anti, domin ko ba komai mahaifiyar shi na so na. Kin ga ba zan yi wani fargabar tsangwama ba. Sannan ina Safiya ta riga ta bani umarni kuma dole ne in bi. Ni zan dawo bayan haka. Da na dawo in dai baffan Lagos ya zo to zan biyo shi ya kawo ni wurinki. Lokacin Najuwa ta shigo ɗakin, ita ma wuri ta samu ta zauna. Ta kalli Badariya ta ce, amma Ukuti ba ki kyauta ba. Ya za a yi a mutane gaban iyayensu ki kalli tsabar idanuwansu ki ce ba ki son ‘'ya'yansu? Ke ma kin san hankalinsu zai tashi, ransu kuma ya ɓaci. Badariya ta kalle ta. Ai ni kin san ba zuciya a jikina shi yasa. Zuciyarsu. To bari ki ji, wallahi yadda nake jin haushinsu da na san hanyar da zan bi zukatan nasu ya ɗinke, wallahi da na bi. Wai in tambaye ki Ukuti, wai ko kin taɓa jin ɓacin rai bisa abin da aka yi min? Na ji wata sauke tagumin da ta yi ta ce, wallahi ina jin zafin abin da aka yi miki da ke baya kwatankwacin yadda kike jin. Nakan kwatanta a kaina, nakan kuma jinjina miki domin kin ɗauki ƙaddara. Sai dai matsalar ki ɗaya ne, kin kasa gane abu idan bai faru ba ne kake guje mashi. Idan ko ya faru to addu'a ne mafita ga mumini. Badariya ta ce, anti, Naja'atu ta dakatar da ita ta ce, Najuwa na fahimci kina da tausayi fiye da Badariya, shi yasa ba ta kasa yarda da abin ya faru ba ne. A'a, a duk lokacin da ta tuna abin ko ta kalle su abin yana ɓata mata rai, yana harzuƙa ta. Kazalika duk wanda ya yi maka wannan abin ba abin da za ka yi ka fanshe ko rama abin da ya aikata maka. Ko mai ka yi mishi ba za ka taɓa fanshewa ba, kuma ba zai dawo da kai daidai ba. Yadiko ta shigo ɗakin ita ma ta zauna ragab, kana ta ce, ke Badariya ga shawara. Me zai hana tun da shi wannan yaron Khalid kike so ki ce ya fito kawai a yi muku aure a huta duk wannan tashin tashinar. Ko ya kika ce? Ta kalli Anti Naja'atu. Anti Naja ta ce haka ne, ke ma kin kawo shawara. Amma bari mu ji ta bakinta ko sun daidaita. Suka mai da hankalinsu wurinta. Daga kai Badariya ta yi ta kalli Najuwa ta ce, haka ne, amma ko zan yi aure na fi so sai na fara karatu na sai in yi aure. Najuwa ta sauke ajiyar zuciya da sauri. Ba komai ya sa Badariya ta faɗi haka ba, sai don gujewa Najuwa. Yadiko ta ce, kin san tarihin gidan nan ba wanda aka taɓa ma auren dole. Kin san Faisal ɗan uwanki ne. Iyayenku gaba ɗaya ba wanda za su ƙi a cikinku. Kuma sun ɗaga miki ƙafa ne saboda cutar da aka yi miki a baya. Ina mai tabbatar miki gaba idan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, za su yanke hukuncin da zai fishe su. Don haka ki hanzarta. Anti Naja'atu ta ce, haka ne, ita a tunaninta gara ta auri Khalid, saboda uwar shi na son ta. Bata san uwar miji kan rikide ta zama ba ta son ka ba, tamkar wahainiya. Baran ma in ta lura ɗan nata yana miki son da baya yi wa kansa, ko yana bauta miki kamar ke kike nemowa. To wannan sai ya saka hassada a zuciyarta, ta dinga ganin ta haifi abinta amma ke ke morarsa ba ita ba. Yadiko ta ce, ƙwarai ma kuwa, domin ko ni soyayyar da Lamiɗo ya nuna ma mahaifiyarki Allah ya ji ƙanta da gafara, shine silar da na ɗaura mata karan tsana, kawo har kanki ban ƙyale ki ba. Kina jini na da kuma taimakon Jummai da Zulai, ashe ba masoyana ba ne. Amma idan har mai fahimta ne da sanin halin yaran zamanin nan da na da ba ɗaya ba ne, to za a iya samun bambanci, sai dai mafi yawa halinsu ɗaya ne. Najuwa ta ce, to Yadiko, masu wannan halin sun fi so 'ya'yansu su ƙuntata ma matansu. Najuwa, ko ɗaya kawai su sun fi so ne su ga matan ne ke musu ko suke son su kamar su yi hauka, ba 'ya'yansu ba. Anti Naja'atu ta ce, don haka ku yi ta addu'ar Allah ya zaɓa muku abin da ya fi zama alkhairi. Amin suka amsa. An kai amare gidajensu cikin kwanciyar hankali, ɗakuna ras tamkar a kanti, sai fatan Allah ya bada zaman lafiya. Tunda Faisal ya bar farfajiyar kiɗan ƙwaryar ɗakin shi ya nufa, ya faɗa a kan gado. Ji yake duniyar na juya mishi, gaba ɗaya ya fita hayyacin shi. Babu abin da yake mishi kara kaina sai kalaman mahaifiyar shi. Ko bayan raina ka aure ta ban yafe maka ba. Allah ya isa. Ya rintsa idanuwan shi da ƙarfi yana girgiza kanshi, wanda har lokacin ji yake kamar zai tarwatse don azabar ciwo. A hankali wasu zafafan hawaye suka shiga sintirar fuskar shi, haka ya ci gaba da assasa kamar mai shirin haihuwa. Baffan Lagos ya kalli Baffa ya ce, na ji daɗin yadda aka yi sha'anin nan, aka gama ba wata matsala, sai fatan Allah ya bada zaman lafiya. Baffa ya ce, ai Hamma ba ni da bakin da zan iya gode maka, sai dai kai fatan Allah ya biya ka. Duk da haka ‘yan uwa suke da an ji daɗi. Baffan Lagos ya yi dariya sosai sannan ya ce, kai Lamiɗo wai har yanzu kai yaro ne sai ka yi wauta. Yauwa ina tunanin fa in za mu tafi zan tafi da Badariya can Lagos. Baffa ya yi dariya kana ya ce, shi ne sai ka gaya min duk yadda kai ai daidai ne, sai dai Yadiko ko za ta yarda? Baffan Lagos ya ce, ito zan lallaɓe ta.
Ko ta bani aronta ne don ni ban yarda da zamanta a nan ba. Baffa ya ce, to Hamma, me zai hana tunda wannan yaron yana son ta kai a ɗaura masa aure sati mai zuwa? Kaga duk maganar tunanin wani matsala ya ƙare. Ko yaya ka gani? Baffan Lagos ya yi murmushin manya kana ya ce, in to, in ban da abinka, in shi yana son ta, ita ka bincike ta tana son shi ne, ko ita ba mutum ba ce? Baffa ya ce, in ranka ya ɓaci ka yi haƙuri. Ni a tunanina mu muka haife ta ba ita ta haife mu ba shi yasa. Baffan Lagos ya ce, haka ne, amma yanzu Allah ya kawo mu wani lokaci ne na mu muka haife su amma halin mu ba ɗaya ba ne. Sannan ka tuna wahala da muzanta da yarinyar nan ta sha ko ta sanadiyar mahaifiyar shi. Wannan kaɗai ya isa ta tsane shi, kuma ban ga laifinta ba. Wanda kuma duk ta kawo ta ce tana so shi za mu bata kamar saura. Haka ne Hamma, amma sai ta yi tunani da ilimin da Allah ya bata. Ba shi ya yi mata ba sai ta yi mashi wake ɗaya. Lamiɗo, ina son ka yi tunani mai zurfi. Yadda Faisal yake ɗa a wurinmu haka Badariya. Shin in muka daddada ma ɗaya muka ƙuntata ma ɗaya, mun yi adalci? Sannan a yi a zo a samu matsala zumunci ya lalace. Wani ƙarin abin tunani. Zule barin su za ta yi aka gaya maka, wallahi shaiɗaniya ce na ƙin ƙarawa. Don haka da a yi a zo ana da na sani, gwara a haƙura. Yau kam su Najuwa ji suke kamar sallah saboda farin cikin za su Kaduna. Yadiko ta kalle su ta ce, don Allah dube su kamar wasu 'yan ƙauye, za su birni sai washe baki suke yi. Badariya ta ce, ho dai za mu tafi mu bar tsohuwa, dama kullum ki dame mu da tarin tsufa. Yadiko ta ce, au iye, ko da yake gara ni domin in kuka yi kamana sai dai a riƙa shanya ku a rana. Najuwa ta ce, kai Yadiko, Allahumma a'a wallahi, wannan ai fatan tsiya kike mana. Anti Naja ta ce, ko kuma gashi ba ku son tsufa, kuma inda rai dole ku yi. Da yadda kuka lanƙwashe saboda yangan da kuke yi zai yi wuya ba sai sanda ba. Gaba suka tuntsire da dariya dukansu. Yadiko ta ce, to kun ji ma uwarku ta faɗi, sai da sanda bare ni.
Badariya ta shagwaɓa fuska ta ce, "Wayyo anti, kin ga kin bata gayu a gaban niga ko?" Kafin anti Naja ta yi magana Yadiko ta yi, "Oho, ku dai tsaya nan a gida muke, ku ne da tafiya a gaban ku." Suka yi masa sallama sannan suka fito. Har su Badariya sun shige ɗakin Faisal, Najuwa ta koma baya domin yi mashi sallama. A kwance suka gan shi yana kallon silin. Hamma Faisal, za mu tafi, ko in ce zan tafi, dan ni zai yi wuya in dawo nan kusa. Faisal ya tashi da ƙyar ya zauna sai hawaye shar. Najuwa ta ce, Subhanallah, ka yi haƙuri Hamma Faisal, komai ya yi zafi maganin shi Allah. Faisal ya goge fuskar shi ya ce, Na gode Najuwa. Ina ma yadda kike tausaya min haka Badariya take tausaya min, domin ni ɗin abin tausayi ne. Ki duba sakayyar da Allah ya fara ma Badariya kaina. Allah ya sa min jarabar santa a zuciyata, wanda ba na raba ɗayan biyu, zai iya zama ajalina. Najuwa, mahaifiyata ta ce ko bayan ranta na auri Badariya bata yafe min ba, don haka na san mutuwa zan yi. Ki ce ta yafe min ko bayan raina, kuma ina yi mata fatan alkhairi. Ya juya fuskar shi can gefe saboda kukan da ya ci ƙarfin shi. Najuwa na kuka take yi tamkar ita ke jin zafi a cikin zuciyarta. Sai da suka samu tsayin minti 2 a haka kana Najuwa ta ce, Haba Hamma Faisal, ka zama namiji ka ci gaba da addu'a, ba abin da ya gagari Allah. In rabonka ce sai kaga ka aure ta. Don haka ka daina sa damuwa a ranka. Gaba ɗaya ka canza, ka sa ma kanka damuwa, duk ka fita hayyacinka. Hamma Faisal, ina mai tabbatar maka Badariya na son ka. Kawai zugin da zuciyarta ke yi ne take ganin kamar ba sauran son ka a zuciyarta. Don haka ka ci gaba da addu'ar Allah ya daidaita al'amuranku inda alkhairi. Na gode Najuwa. Allah ya saka miki da alkhairi ya baki abin da kike nema duniya da lahira. Allah kuma ya kai ku lafiya. Ki gaida min inna da baba, kuma ke ma in na yi miki wani abu ba da sani na ba ki yi haƙuri ki yafe min. Ba ka yi min komai ba Hamma Faisal. In ma ka yi min na yafe maka, ni ma ka yafe min. Suka rushe da kuka duka. Da ƙyar Najuwa ta fita tana share fuska. Badariya ta cika ta yi fam don haushin ta daɗe. Ta kalle ta sheƙeƙe kana ta ce, ya mutu ne? Najuwa ta ce, da ma mutuwar ya da ya huta da halin azabar da yake ciki. Don in Allah ya so shi da rahamarsa shi kenan mutuwa ta zama hutu a gare shi. Kuma Oguti idan Hamma Faisal ya mutu yanzu ke da mahaifiyar shi Allah ba zai bar ku ba. Ni mu tafi, ya daɗe bai mutu ba. Suka isa gidan gonar Baffa domin yi mashi sallama. Baffa ya yi musu addu'a kana ya haɗa musu kayan marmari mai tarin yawa. Ya ba su su kai masu inna, sannan suka fito suka kama hanyar tasha. Badariya ta kalli Najuwa ta ce, Kash, Ukuti kin ga na manta ba mu je mun yi ma Kausar sallama ba. Haka ne kin ga ba daɗewa za mu yi ba.
Bishira ta ce, Fatahiyya, ni kin san abin da yake baƙanta min rai da zuciya, wai duk kuɗin da na kashe ya tashi a banza. To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.